Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Abba El Mustapha, a matsayin ka na wanda ya taka rawar gani a cikin shirin fim mai suna Daren Farko, to a matsayin ka na wanda ka shiga ka kalla yanzu, wani irin sako wanda fim yake ɗauke da shi, ko kuma me zaka iya cewa da masu masoyanka da masu kallo?
To, salamu alaikum kuma alhamdulillah. An ce labarin zuciya a tambayi fuska. Kowa ya kalli fuska ta kai ke mu duka, kowa ya tabbatar cewar a cike nake da farin ciki. Wato na daɗe ban kalli kaina na ji daɗi ba kamar yanzu. And fim ne wanda labarin sa ya siyo tiryan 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 tun daga ƙasa har muka je sama. Sannan kuma da muka zo gangara, sai na ga cewar babu abin da nake so, fitsari nake ji fa, amma wallahi in gaya muku na kasa yi koma mai saboda daɗi irin na wannan fim ɗin. Wanda ba bai kalla ba ya kalla.
Alhamdulillahi, kamar yadda muke ta faɗa kullum a hukumance cewa a dinga yin fina-finai da suka shafi wato abubuwan da suke damun al'umma. Wannan fim na Daren Farko yana ɗaya daga cikin irin fina-finan da ba mace mu muke alfahari da shi, saboda ta yanda aka fito da yanayi na wato abubuwa da yadda kuma al'amura suke kasancewa a irin society ɗinmu da yake faruwa na wato yin abu da biye wa zuciya. Kamar yadda shi wannan labarin yake kusa, idan ka kalla wato abubuwa ne na farko, wani yana wahalar wa wata, amma kuma ba a samu dama an yi wani abu da ya kamata na aure ba. Da ƙarshe kuma abin da ba a so ɗin ya zo ya faru, wanda ya bi dokin zuciya ya je abin da ba haka ba, wanda shi kuma wanda yake da laifin da aka.